على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya da Allah da ya ba mu damar dawowa don ci gaba da bayanin da muke yi. Allah Maɗaukakin Sarki da ya tsara maka wannan rayuwa, kuma kai da kace hanyar Allah kake so, Allah ba zai baka haka ba sai ya jarrabe ka. Allah ya ce: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju' wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarati wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa ulaika wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce babu shakka za mu jarrabe ku bi shay'in min al-khawf, insecurity, rashin zaman lafiya, wal ju' da yunwa, inflation, tadakhum, ga kuɗi da yawa ba zai sai maka abin da kake buƙata ba, asara ta dukiya, asara ta rayuka, kamar yadda abubuwa suke ta faruwa, ana ta zubar da jinin bayan Allah, ana ta zubar da jinin bayan Allah. Allah ce ta jarrabe ku da wannan. Haka nan a yi noma ba za a samu inda ake samun buhu 5 ko inda ake samun buhu 500, buhu 5 ta gagara. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce wa shirin sabirin, ka ba da albishir ga masu haƙuri. Su waye su? Wanda idan musiba ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wa'annan su ne salati na Allah yake tare da su da rahama tasa, wa'annan kuma su ne shiryayyu. A nan za ka iya planning, ka yi planning, amma abin ya zo bai je daidai ba. To wani me za ka ce? Ba za ka ce za ka ce ba ka yi planning ba, ka yi planning kuma haka ake so ka yi. To amma wa ma tasha'una illa in sha Allahu rabbul alamin. Abin da kuke nufi wani lokacin ba zai faru ba sai abin da Allah ya ga dama yake faruwa. Amma in kai haƙuri to kuma ina da lada. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ce dama ne ana bawa masu haƙuri ainihin wato ladansu ba tare da an ƙididdige ba, ba ƙididdiga. Allah ta'ala ya samu dace. Na haka ne yayin da kake planning ɗin abubuwanka, ka yi planning ba tare da ka ɗauki cewa kamar planning ɗin shi ne ƙarshe ba. A'a, ba shi ne ƙarshe ba. Sannan ka nemi yardar Allah, ita ce ƙarshe a wajenka, ita ce wato ƙolu ƙolu, ita ce ƙoƙoluwa a wajenka. Kar ka nemi yardar da wani Allah da fushin Allah. Annabi ya ce, Allah ta'ala yake, Allah ya ce wallahu wa rasuluhu haqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Sannan annabi ya ce man arda an-nasa bi sakhatillah wakalahu Allah ila an-nas, wa man asqata an-nasa bi ridha Allah kafahu Allah ma'unata an-nas. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi da Abu Nu'aym suka fada su a cikin littafansu. Yace mun ji za ka yi planning, amma sai Allah ya ga dama zai yi. Tunda sai Allah ya ga dama zai yi, kar ka damu, kar ka yadda ka rinka tsalle-tsalle ka je ka tsallake ainihin yardar Allah ka faɗa daru. Duk mutumin da Allah ya ce Allah da manzansa su suka ya cancanci su yardar idan su da gaske da cewa Allah suka sa a gaban su. Sannan annabi ya ce duk mutumin da ya yarda da Allah ya yarda da mutane da fushin Allah, Allah ya ce, annabi ya ce sai Allah ya wakilta shi zuwa ga mutanen. Kuma duk mutumin da ya ainihin wato yardar da Allah da fushin mutane, Allah sai yaddar sai isar masa game da fushin mutanen. A nan manufarsa ba wai shi kenan an ce ka yadda da Allah da fushin mutane ka zaka ce ka fara dukan wancan, ka fara zagi wancan, ka fara cin mutunci wancan, ka fara walakanta, ba haka ake nufi ba. Mutum ne wannan abin Allah shi ya ce a yi kaza, shi kuma son zuciyarsa shi ne a yi saɓanin wannan. Suka ce to a'a, Ga abin da Allah ya yi, mu ba za mu canza ba. Abin da ake nufi kenan. Allah ta'ala ya samu dace. Don haka ne yana da kyau har kullum mu rinka saka wannan ayoyi da wayannan hadisai a gabanmu, domin za su mu shirya idan mun ga hakan. Da haka ne wani mai hikima ya cewa don neman yadda da Allah, falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaitaka tarda wal anamu ghadabu, walaita alladhi bayni wa bainaka amiru wa bayni wa bayna alalamin kharabu, idha sahha minka alwuddu fal kullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Yace kai cuna a ce ya Allah, alaƙa ta da kai ta zama ta yi daɗi, in yi so dukkan mutane ba su fushi da ni. Kai tuna a ce alaƙa ta da kai ya Allah babu da tsatsar katanga, babu ba crack tsakanin katanga ta, tsakanin alaƙa ta da kai ya Allah, amma ya zama a rushe ma yake tsakanina da wasu. Ice idan dai ƙaunar ka ya Allah tabbata gare ni, to duk komai ma na duniya sauƙi ne. Da haka ne ya ce kuma duk mutum da ke kan ƙasa ƙasa ne, ka gan shi da ƙarfinsa da tsallansa da waye da waye, amma sai suka cewa ne babu, an mutu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah kai mana rufi, Allah ka samu cika da imani. Saurayi, ya kamata ka rinka saka a ranka cewa mutuwa tana nan tafi, ko yanzu ko an jima ko bayan shekaru. Da haka ne kar ka miƙe ƙafafuwanka. Wa amma man asala hayatad duniya wa nahaa nafsa anil wa man asala hayatad duniya fa inna jannata hiya al-ma'wa wa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Duk mutumin da ya ainihi ya saka abin son duniya shi ike so, to babu shakka wata ita ce makomarsa. Allah ya kiyaye mu. Allahu akbar. Da haka ne ya zama lalle, ya zama dole cewa ya zama ya kai dan adam, ya kai saurayi, cewa Allah ta'ala ka sa a gabanka, kuma Allah ta'ala kake so ka yardar da shi. Wannan yardar wannan ba tare da ka yi compromise ɗinta da abubuwan da yake za su cutar da kai ba. Yan uwa musulmi, babu shakka yin planning a rayuwa iya da muhimmanci, yin planning a rayuwa iya da kima, yin planning a rayuwa iya da kyan da idan mutum yana yi ba zai da dama ba. Da haka ne yana daga cikin yin planning, duk da ka tashi Allah ta za ka yi, to ka yi istikhara yinsa, ka yi istikhara. Don masu hikima suna cewa ma nadima man istikhara al-khaliqa wa shawara al-makhluqin. Na haka annabi ya koya mana ne daga cikin sabon annabi yake cewa sallallahu radiyallahu anhu yake cewa Allah, annabi yana koya mana istikhara kamar yadda ke koya mana wata sura daga alqur'ani. Saboda duk abin da zaka yi ya kamata ka nemi zaɓin Allah. Kana so kai kasuwanci kaza, nemi zaɓin Allah. Kana so kai aure, nemi zaɓin Allah. Kana so ainihin wato ka yi duk abin da za ka yi na rayuwa, ka nemi zaɓin Allah. Saboda haka in ka nemi zaɓin Allah, Allah ta'ala ya baka haske a ciki, kaga zuciyarka, kaga ainihin wato hankalinka ya kwanta da abin, kawai sai ka yi. Wa idza azamta fatawakkal ala Allah. Haka ne idan ka tashi yin abu, ka miƙe kawai, kar ka ainihin wato a tsaya kana watakila, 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 watakila. Yan uwa samari, yana da kyau shakka babu a yadda muke tsara tsarinmu mu zama cewa muna tsara shi da abin da hankali zai ɗauka. Kar ka zo ka ce to ina so tunda ga 'ya'yan marayu na 'ya'yan talakawa, kai kuma baka da kuɗi, ka ce a rana ɗaya, a shekara ɗaya kana so ka biya mutum 100 kaza. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Sai dai ka yi planning samun wani abu. Ba a so ka fara aikin ƙwarai ka gina shi akan gini mara kyau, mara ƙarfi, bayan kafin ka ce wani abu shikenan abu ya tarwatsa ya lalace. Wannan ba daidai ba ne. Ahabbul amali ila Allah adwamuha wa in qallat, a wata riwaya kuma wa in qal. Na haka ne abin da Allah ya fi so, abin da Allah ya fi sha'awa a rayuwa, a aikin dan adam, Allah ya fi son ainihin wato abin da ake dimanta shi, ana yi ana kuma yi, ana yi ana kuma yi, ana yi ana kuma yi. Abin da ya kamata Mumini ya yi kenan, abin da ya kamata saurayi ya yi kenan, abin da ya kamata kai ka yi, ni na yi, ke ki yi, ku ku yi, dukkan mu haɗu mu yi. A wannan ne harkar ma za ta fi daidai. Allah Ta'ala ya samu dace. Allah Ta'ala na haka ne da ya kwatanta mana cewa, yake bayyana mana cewa Allah yana son dimantuwa akan abu. Shine Allah ke cewa: ya ayyuhal muzammilu qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Na haka ne Allah kuma yake cewa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Daga dare, a ayar farko ana cewa ya kai wanda kake a lulluɓe, ka tashi ainihin wato dukkan dare ko kuma rabinsa ko kuma sai kaɗan za ka rage, ko kuma wato ko dukkan dare ko ɗayan ukun dare ko rabin dare ko ɗayan ukun dare ko ɗayan hudun dare, duka dai kuma karanta Ƙur'ani karantawa. Wani ababa me hikimar kawo wannan aya a wannan babi da muke ci? Hikimar shine idan duk abin da kake yi zama cewa akwai continuity, akwai ci gaba, akwai kuma santuwa zuwa ga Allah, abubuwan za su yi kyau. Allah ya faɗa cikin aya ta ƙarshe da kiran da karanta yake ta daga dare kuma ka ɗauki wani yanki ka samu ka rinka yin kana tahajjud, kana hana kanka bacci, domin tahajjud a larabci shine hana kai bacci, hana kai bacci. Da haka yan uwa, abin da ya kamata ka yi kenan a yadda kake tsara kanka a gaban abin da ake ganin future life ne, alhayatul mustaqbaliya. Abin da ke cewa ga lokaci yayi, Allah Ta'ala ya samu dace, Allah kuma ya samu mana tsarin mu, ya ganar da mu. Za mu je ainihin wato hutu, sai mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا